Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Zainab dai tun da babanta ya ce zai ɗaura mata aure kamar zai tafi hauka, duk baƙin ciki saboda ita kwata-kwata yaudarar mutumin take, tana karɓar masa abin hannu, amma sam bata da niyyar yin aure a ƙauye. Shi kuma babanta yayi la'akari ne da yadda dagacin yake da rawar jiki akan ƴarsa, kuma sam ba wani tsoho ba ne ba, babba ne ya mutu aka naɗa shi sarauta. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji. Nan fa Zainab ta tura ta tubure ta ce Allah ya kashe ta, ita ba za ta iya aure ƙauyen dagacin ƙauye ba. Babanta ko ya ce ƙarya take, nan ta maida dattijon banza, tunda ta ƙi maza birni dole ne ta auri na ƙauye, in banda haka ma kuma bata bar masa gidansa. Da dai Zainab ta ga ba arziki, haka dai ta haƙura ta auri ɗan ƙauyen, aka ɗaura aure ta tare a ƙauyen. Ba daɗi ba dai laifi, tunda ta je gidan sai babu tashin hankali, sai dai ɗan canje-canjen da wanda dole ne tayi haƙuri. Haka dai gashi dai gida ne na yawa da yake ƴan gargajiya ne, gida mai gaba ɗaya haɗaki ne abin da ƴar hutu, abubuwa da dama da su. Amma da yake ta yarda da kwantar da hankali, ta gane gidan gida ne na zaman, duk jama'ar gidan suna mutunta ta, suna ganin darajarta da yake ta fito daga birni. A gaskiya namijin ya fifita sosai, duk abin da take so yana mata, yakan da duk iyayen gidan babu matar da tuhumar sun san ba su saba wani abun fitina ba. Kowa lafiya ake zaune da gidan. Matar shi biyu, kuma su ma ba wasu manya ba ne, duk dudu haihuwar su biyu biyu. Kwata-kwata uwar mijin su dattijuwa Inna, wacce duk gidan girmama ta ake yi, ba ruwanta da shiga harkar surukai, amma ita da an yi ba bata da tsawa. Ita kuwa Zainab tunda taje bata harka da kowa, tsakaninta da baciloli sai kallon banza, saboda su ƴan ƙauye ne, ƴan ƙauye ne. Saka Zainab tunda taje gidan ba ruwanta da ma facalolinta sai kallon mai su da ƙauye suke, gida ta raina kowa da yake ba son auren take ba. Duk wata kyautata mata da mai gida yake yi, kayan kasuwa kullum ba sai yankewa, domin ya ga ita amarya ce, amma duk banza don bata yabawa iya shege take mai kala, ko ranar girkin ta bata yarda ya kusance ta, shi gashi yana masifar son ta, kullum burinsa ya kyautata mata. Duk da kasancewa tana zaune a ƙauye, amma bata rasa komai ba, domin mijinta yana da ƙoƙari, duk ƴan abubuwan da tana ci da gida shima yana ƙoƙarin samar mata, don takanas yakan tura yaron shi birni ya siyo masa siyayyar kayan masarufai, lemuka iri-iri, gasu nan duk an ajiye mata. Amma da yake mai hali baya fasa halinsa, saboda tsiri irin ta Zainab sai da ta dinga nuna masa mutum gidansu ba wasu ba ne face ƙauye, wannan ba su abin suka bi, har dai ranar da ta kai rigima da kishiyoyinta, wanda har ya kai ga ƴan uwan ga uwar mijinta ta sa baki za ta yi musu sulhu, nan take ta bawa Zainab rashin gaskiya tunda
Tun a zahiri ce ta tsokana. Nan fa Zainab tayi fushi har ta doka wa surukarta tata wani mugun tsaki. A daidai lokacin ne mai gida ya kawo kai, jin dogon tsakin da ta ji shine ya fusatar shi, ya ce maza ki tafi na sake ki, don ba taɓa yi min haka a gidana. Jikin Zainab tayi sanyi, don ita kanta bata yi daidai ba, gashi tana jin tsoron tuhumar gidansu, takarda saki ta sa irin ta je, dole ne mahaifinta ya ci zarafinta. Haka kawai abu sai kace shirin auren biyar a sake ta. Tunda aka sake ta daga ƙauye bata nufi gidansu ba, kai tsaye gidan Hajiya Uwani ta zarce, wato ƙanwar mahaifinta. Doguwar faɗan da nuna mata kuskuren da tayi, tilas kuma ta karɓi hukuncinta, domin da hannunta baya ruɓewa ka yanke ka jefar. Haka suka je suka kwaso kayan Zainab ta yi zaman ta gidan gwaggonta. Mutane ba irin surutun da ba su yi mata akan ta ƙi zaman aure. Ita dai Zainab ta wannan karon sam babu sha'awar aure a ranta, tunda ta duniya ta juya ta maza suka koya mata hali hankali, gashi haihuwa da ta ƙi karɓa daga baya ta zo tana nema ta samu, karatu ma da ta ƙi yarda ta ci gaba, yanzu ta Ko tana so ya kuɓuce mata, tunda babanta sallamar ta babu yadda za a yi ta tilasta mata kora makaranta. A wannan lokaci Zainab ta shiga ƙuncin rayuwa, da na sani, nadama sun suka addabi zuciyarta, don yanzu duk ta ƙare ga kuranta na ɗauki rayuwar da zaɓi, babu abin da take tunawa irin gangancin da ta tafka na rabuwa da mijinta na farko da iya shegen da ta tafka a gidansa. Nan take ta ji sha'awar komawa gidan mijinta na fari ya ɗaso a zuciya, so take ta koma ko don ta gyara kuskuren da tayi a baya. Ba komai ba ne ta san shine yafi sanin darajar ta, kuma ita ma duk cikin mazan da babu wanda take so kamar shi, kuma sannan ta kwana da sanin shi kaɗai ne ya nuna mata tsantsar so kuma ya haƙura zaman da ita, wanda tunda ta fito daga hannunsa har yau bata samu haɗa madadin sa ba. Ire-iren wannan tunane-tunanen begen mijinta na baya sun ɗauki suka tattaɓa al'ummar har ta fara ramewa, ta lallace kamar wacce tayi jinya. Hankalinta bai gama tashi ba sai a lokacin da ta samu labarin Habibu ƙanwarta tayi nasarar komawa gidan tsohon mijinta wanda a da ta sha baƙar wahala ya ƙi mayar da ita. Nan da nan Zainab ta ziyarci Habibu, ta ga yadda samu kwanciyar hankali, ga 'ya'yanta ta runguma, sannan ta koma karatu, ba abin gwanin ban sha'awa. Zainab ta raya a ranta, "Oh Allah fishi wallahi a kai min da na sani," wadda Hausawa sukan cewa ƙeya sai daga baya take. Gashi dai yanzu kowa rayuwar tana tafiya cikin jin daɗi, amma banda tawa, ni tawa tayi gardama saboda rashin karɓar shawarar da na jin nasihar kacokan. Ina ma tun farko na yi da shawarar Habiba, da yanzu ban tsinci kaina a halin da nake ciki ba. Yanzu gashi Habiba ita ce ƙawar ƙwarai. Abuja. Bayan shekaru 7 yanzu dai Uncle Nura arziki ya ci uban na da daɗi, samun dukiya ya buɗe irin na kece raini, kusan duk shekara sai sun je aikin hajji shi da matarsa, da auren ƴan uwan Ruƙayya tana tafiya yadda suka so. Sakina ma kamfanin ta ta samo nasarori sosai tunda ta gama karatu aka jami'a, yanzu haka ta zama cikakkiyar lauya. Ƙaramar yarinya da kuka gani a da, yanzu dai yarinyar ta bace babbar mace ce wacce ta zamo uwa mai babban mama a cikin dangi. Tana da ciki mata masu da kansu, irin matan da maza ke tsayawa, kuma uba boko ya ta ga albarkar 'ya'ya Allah ya bata haihuwar mijinta ya ƙara yara uku, Muhammad Salisu, Muhammad Najib, sai ƙaramin Nana Hauwa'u. Iya ko ita da mijinta sai ma abin da ya gaba, bare ma yanzu da ta tara mai abin farin ciki a cikin gidan shi. Shi ko da yake mutum ne wanda son ta ya riga ya ratsa shi, har gobe cikin soyayya yake tafiya da matar so salo ya koyar da ita. A da can ma ta ci lagon ta dasa kanta a zuciyar, bare kuma yanzu ta daɗa wayewa, boko ya ishe ta, take cuɗewa da goggon mata, don haka tuni ta kama mijinta. Zaune suke ita da yara cikin ƙayataccen falo wanda ya wadata da kayan alatu, tamkar falon wata professor ko kuma ɗaya wanda take nazari akan wata likitanciyar shari'ar da ta shigo hannunta, kuma gobe ne suke sa ran zai shigo kotu. ‘Ya'yanta kuwa suna can gefe ɗaya suna ta wasan su, sam sun ƙi tafiya su kwanta saboda tsamagen dawowar babansu. Ƙiriri Nana Hauwa'u ce ta damu maman nasu har ta kore su ɗakin su tafi can su kwanta kar su makara wurin zuwa makaranta. A daidai lokacin ne kuma abban nasu ya dawo. Jin horn ɗin motar tasu ke da wuya, gaba ɗaya suka runguma gudu domin taryo da marmaran yayi Nana ya rataya a ƙafarsa, kuma ƴan mazan suka riƙo shi ya tsotso, gaba ɗaya suka shigo falon. Jin shigowar su yasa ta ajiye abin da take hanzari ta miƙe domin taryo mai gidan nata. Cikin kwalliya ta burgewa tana taku kwas-kwas ta ƙarasa gaban shi. Masu da abinci farko yana kishingiɗe, yara sun baibaye kowa, surutu yake yi a ransa dawowar baban nasu da wuri. Muhammad Salisu ya ce, "Gaskiya Daddy, yau dai mun yi kewar ka, yini guda ba mu ganka ba." Murmushi ya ɗan shafi kan nashi, "Anya Muhammad, kayi haƙuri, yanayin aiki ne ai. Ina neman ka ɗazu shine mamanku tace malamin ku ya zo, kun riga kun shiga lecture." Muhammad Najib ya ce, "Daddy, shine yau da safe ka gudu tun kafin mu tashi, ko breakfast ba mu yi tare da kai ba." Ya juyo ya janyo shi jikin shi ya runguma, "Wayyo Najib, kuyi min afuwa, na san ba ku iya breakfast sai da ni, amma yau wata ziyarar aiki muka kai Kano, kuma jirgin da muka shiga na sassafe ne.
Nana ta daɗa maƙalƙale masa wuya, "Daddy, baka siyo min askirim ba? Ni dai ka siyo min." Dariya, kai Nana, ke fa ƙara rigima ke gare ki, ba kya ganin dare yayi? Ina zan tafi siyan askirim yanzu? Nan ta daɗa jikin shi zata yi rigima, ya shiga rarrashi, "Haba umma, ummi uwata kaina, kar ki kuka, su Muhammad su yi miki gwalo. Maza ɗauko lodar da na zo da ita ki duba, ki ɗauko cakulet da biskit." Mamansu sai musu tsawa gaba ɗaya, "Maza ku ɗauki ledar ku tafi da ita ɗakin ku, in kun ci sai ku kwanta." Dole suka bi umarnin ta. Mamansu bayan fitar yara ya sakar mata wani shegen kallo ita kaɗai ta san fassarar. "To madam, sai ki matso kusa tunda kin koran min madubin nawa." Ya sa hannu ya janyo ta jikinsa suka shaƙi ƙamshin turaren juna, ta ɗan sakar masa shegen murmushin nan nata. Nan da nan kashe masa zuciya, amma don uncle abinci ya dace ka fara ci. Ya ɗan kashe mata ido, ke da abincin nan, kin san a gajiye nake, ba abinci ne ya dame ni ba, kin fi ni sanin abin da kike so. Ta daɗa narkewa jikinta, "To bari dai na haɗa maka ruwa mai ɗumi kayi wanka ko ka warwatse." Ya ƙanƙame ta, "Ni na ƙi wayon dai abin nan ɗin da nake, ki bi ni, na daina yarda da wayon ki. Sani ma ko kina yin ƴan dabaru kin sha magunguna a ɓoye, shiyasa na ji shiru gaba ɗayan nan har shekara 3, amma shiru ba wani bayani." Ta marairaice, "Kai don Allah uncle, zaka fara ɗaukar ina zargi bashi da daɗi, ban yi komai, laifin ka ne." "Oh, haka kika ce ko? To lallai ki shirya, zan ƙoƙarta na ga na baki ajiya." Ta kai hannu ta rufe masa baki tana dariya, "Ni dai ina nufin har yanzu ka ƙi hango mana ƴan bazawarar da zata zo mu ƙaru da ita, ko kuma ni kake jira in yo maka kamu?" Ya ɗan lakuci, "Wato dan har yanzu maganar bazawarar dai bata fita daga bakin ki. Ai gani na yi kana da farin jini, banda ƴan mata masu kawo cafa, har tsohuwar matarka ma tana nan tana farauta." "Oh, kina nufin wai Zainab? Ai ni ina yi wa gaya min wai tana da bin gidajen ƴan uwa tana roƙon su haƙuri na maida ta gidan. Kun ji hauka Allah, ni a yanzu me zan ci da wata Zainab?" Sakina da tayi masa shegiyar matashin da cinya ta ɗan ɗaga tana duban tare da sakar masa fararen idanuwanta, "Kai uncle, kana fa son tsohuwar matarka." "Ai ko kina son ta kin san bazan iya maida ta gida ba saboda me?" Ta dube ta ya murmushi, "Saboda bana sha'awar shishiniyar ƙamshin wata mace in ba matata Barista Sakina ba. Haka na sake kwanciya da wata mace in ba Sakina ba." Ta ɗan yara sannan ta lumshe idanu tana duban cike da gamsuwa, "To amma tunda kana son Anty Zainab, ai son ta zai sa ka iya yin komai da ita." Kai ba bana jin zan iya zama da Zainab son da wannan abun zuciya, amma ni ko tunanin ta bana a ta fito muka rabu ban sake ganin ta ba, sai labarin ta kawai nake ji gun ƴan uwa, wai ta ƙi aure kurum idan tayi koro ta ake gaji da aure aure, tana nan tana garari a gari wai duk duniya babu namijin da take so sai ni, shiyasa take kasa samun aure. Shima ta ɗan zolaye, "Haba yayana, kayi wani abu mana, ai ka ba so kake ta shiga wani hali ba. Ke mantar da ita, ni yanzu ko a ƙafa aka ɗaura min Zainab ai na shi in tafi. Me zaka sa ba za ka yi afuwa gare ta ba alhalin kuna son juna? Na ɗauki kisa yayi afuwa a share dukkanin." Eh to kusan haka, amma banda muhalli irin na Zainab. Uncle, mu taru muyi haƙuri a yi mata afuwa ta dawo, ni tun lokacin da na ga ta zo bikin Yaya Abdullahi tausayin ta ya zuwa min zuciya. Baka ga yadda ta zama ba, duk ta rame ta lalace, tayi sanyin jiki kamar ba ita ba. Sauri ya watsa mata idanuwa, "Shin waye gayyace ta bikin gidanmu?" Ba gayyatar ta aka yi ba, kawai dai labari ta ji shine kuma ta zo kawo mana inna. Ya ɗan yi shiru, "To me yasa baki nuna min ita ba?" Ɗan tsinki tayi tana dariya, "Kai dai ka ci tsohuwar zuma ta motso, in dai haka ne ka kwantar da hankali tunda za mu koma bikin Yaya Ahmad, na san ko ba a gayyace ta zata zo, ni kuma na yi maka alƙawarin ta zo zan neme ka ku ɗan gana." "Oh, ke ce rigima kike son mu haɗu ni da inna da su Gwaggo mai waina, bare kuma su Bilkisu su samu labari, ai ƙila ma haɗa min kai su hana ki dawowa Abuja." La kar ka damu, in dai ni zan bari ba dangin mu ba zai tasiri ba. Mantar da Barista Sakina nake tuni zan yi dabara ba kawai ƴan uwa da maganganu har su ɗan sallame mana. To ai dama ko kin yi ƙoƙarin haɗa kan da Zainab bana jin zan daidaita, domin ni yanzu ta yi min tsufa, namiji kamata wanda yake tare da ɗanyar yarinya sharbar irin ki, me zan yi waiwaye wurin mata irin su Zainab.
Uncle, Anty Zainab ɗin da kake shekaru 40 bata yi ba har zata ce maka tayi tsufa. Ɓaci mana ni a gurina tunda ina tare da yarinya 'yar shekara 25. Kai ba baban Nana ta daina maida ni bayani aji nake yarinya, amma a yau uwa mata don kuwa suna Sakina manyan mata. Ke yarinya, yaushe kika girma? Haihuwa ta yi miki sammako ko da wuri-wuri, ai da yanzu ne ya dace a kawo min ke ko? Ta doka mata hararan da ta ji ya kai hannu bisa ƙirjinta yana ɗan shafawa. Yarinya ga shegen laushi, ga ki da wayo, ga lallausan jikinki, kina burge ni Sakina. Sakina, muje ki bani haƙƙina. Aure don haka yanzu komai yake Zainab, hatta sutura sai da mama ta Hajja Uwani sun sa sun bare mata kwana. Rayuwa kenan. Tunda Sakina ta ƙulla ido ta ga Anty Zainab, nan da nan ta saki hannun ƙawarta, ta sake ta ciki ta tafi gare ta cikin fara'a da ɗokin ganin ta ware hannu suka rungumi juna. Sai dai ita Zainab ɗin ce ta ɗan ki da Sakina, ta ɗan dubi Sakina cikin ƙasƙanta da kai tana hawaye. Sakina ta tsira mata ido, miya in ce dai ba ta miki rai aka yi burin bikin nan ba. Tace babu komai, in dai tuni baya na ina san halin da aka yi, a koyaushe rayuwa tana iya canzawa. A gaskiya zan so a ce Sakina kin yafe min irin wanda na yi miki na musguna da can baya lokacin da muka zauna tare, abin da ya faru bisa ƙuruciya, wani abu kuma rashin kwaɓuwa ne da rashin magiya. Ko da yake taimakon shaiɗan ma da yakan ingiza mutum yayi abin da zai dawo yana da na sani. Don Allah ina afuwar ki, ku yafe min duk abin da na yi muku a baya. A yanzu na san kaina. Ta yi murmushi cikin tace kar ki damu Zainab, komai ya wuce, Allah ya yafe muku. Bari ma ni ba ki min komai ba, na fi son a ce kin koma gida mu. Zainab ta ɗan girgiza kai cike da sha'awar Sakina, domin ita Allah bai yi ta da zafi ba kuma nata sumul ta ce a da ma tunanin haka, amma yanzu ganin na da muku da mijinki na sallama, na riga na san kin fi ƙarfi na, ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin kun yi min fintinkau. Na tabbatar ko da mijinki zai sake aure irin mu don ba mu ishe shi kallo ba, sai dai ya auri wacce tafi mu komai da komai. Komai. Don haka sam yanzu bana burin Nura ya sake aure na har nayi zaman kishi da ke. Kawai ina son ku dinga zumunci, ya zamana akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ku. Ce a'a, ni na zaton har kina son abu komai rintsi abun nan yana son sa na zuciyarka. Dariya ƙeta sannan tace eh to haka ne, amma wannan kuma laifin zuciya ne da yake ɓoye a take. Ce bari ki ji, ko ba ki faɗa ba na san har yanzu kina son tsohon mijinki, shima kuma yana son ki. Ban ga dalilin da zai tsaya ku wahalar da zuciyarku a banza ba. Na idan ni kuke shakka, to a yau na baku dama ku daidaita tsakaninku, zan yi na'am da ke a abokiyar zama. Zainab ta ɗago ta dubi Sakina cikin jin nauyi sannan ta girgiza kai. Haba Sakina, a yanzu na yi hankali son kaina, ban sake kaina matsayin da Allah bai kai ni ba. Don haka na bar miki mijinki. A yanzu bani da yunƙuri na son koma gidanku. Ina son Hausawa sun ce ƙwarya tafi ƙwarya, in ba akushi fashe ko da ba auren mijinki yafi ƙarfi na, in dai mai gidanku ko da ke kin amince, bana jin iyayenku za su yarda a aure ni, tunda zamana na baya ban aikata musu abin alkhairi ba. Sakina tace ki kwantar da hankalinki, tun iyayenmu ba za su hana ki kiga kin samu damar komawa ki yi ƙoƙarin ki gyara dukkanin kurakuran da kika yi a baya. Tayi shiru tana nazarin maganganun da ta cigaba da zuba hawaye. Lallai kam ba ƙaramin hauka a baya ba da ta dinga tsanar Sakina, tana nuna zafin kishi akan yaron, tana wauta, yanzu ga irin sakai tayi mata. Nan take ta maganar Habiba ta faɗo mata, ta ce kowa da duniya yana da rana shi lallai kam a yanzu ta yarda da ko kare kam dinga wulaƙanta da ƙila wata rana ya taimaka maka. Sakina ta riƙo hannunta, zata fi kyau mu shiga da falo domin baƙi suna jira. Idan ya so bayan an tashi daga biki sai mu keɓe mu tattauna, idan dare sai in mayar da ke gida. Zainab tayi godiya cike da gamsuwa. Bayan Sakina sun isa falo, Zainab a gurin ƙawayenta wasu suka yi ta haba-haba da ita, wasu fara'a, wasu daga cikin su ko suka yi yin ƙawanta suka dinga amsa gaisuwa a da wasu kuma ba ishe su ba. Nan fa Zainab ta raina kanta domin gaba ɗaya falon ya cika da ƴan boko. Gashi ƙawayen Sakina gaba ɗaya haɗaɗɗun mata ne, irin wayayyun gogaggun ƴan boko. Duk Zainab sai ta takura ta kasa sakewa. Sakina ta fidda wayarta ta kira mijinta. Bayan ya ɗauka tace hello man, baban Nana, ga baƙuwarka nan zaku gaisa, amma ka gaya mana wurin da zan rako ta ku gaisa. Cikin Murmushi ya hangama baki, shin wace baƙuwa ce ke son ganin ke da yarinyar kin shirya haɗa min rikici ko? Ta ɗan laushe murya, haba uncle, ni kace haɗa ka ba ta wani ba, menene laifi? Baƙuwa zata zo ku gaisa, dan me zata rage ka? To shikenan, na ji ƴar ƙanwata, ku same ni a gidan Hajiya Halima, amma ki nemi Hajiyar kar ki bari munu makullin gidan. Tace yauwa yayana, kai na ina ga matan faɗa. Dubi Zainab yayin da ta raɗa mata a kunne, ya kamata mu je ku ɗan gaisa da oga. Zainab ta ɗan tayi jiki a sanye ta rungume da Nana Hauwa ɗiyar Sakina, ta bi ta da salon kamar wata ƴar kurama. Babu wanda zai dubi Zainab yayi zaton wai sun taɓa auren juna, sun yi zaman kishi tare da yanzu turan Sakina ta sake jiki yafi ƙarfin kuɗi. Ɗaya kayan da ke jikin Zainab duniya kenan, juyi juyi juyin rawar mata gaba ɗaya kuma oho kamar ba su ƴan ƙwalisa masu ji da kansu a ba. Yanzu duniya ta maida su baya, ba tsayayyen su faɗan su fintinkau take ba. Suna isa falon Hajiya Halima, Sakina ta riƙo hannu ta riƙo ni angul ta haɗa ni ta bi damƙe ta ce, je yau ina fatan za mu haɗu mu dunƙula mu zama tsintsiya ɗaurin ku, don haka sauran bayani yana gare ki, ni zan gare ni Tahir mu koma samun gamsuwa. Nan take Zainab da Nura suka dubi juna a karo na farko tun bayan shekaru 8 da suka ba su haɗu ba. Nan da nan wani abu ya doki zuciyar kowanne. Zainab tana sunkuyar da kai hawayen Uncle Nura ya dubi Sakina, amma bai kamata ki tafi, dacewa ki zauna a yi a ganawa tare da ke. An girgiza kai, wannan kuma sai dai ku yi min afuwa kuwa uzurin gabana tun a cikin kakanciyar biki muke. A yanzu na baro falon inda cike da ƙawayena na nan Sokoto na Abuja duk sun sami halarta bikin nan, gara je na gama fita kunyar tukunna. Bayan tafiyar Sakina, Nura ya ƙara wa Zainab kallo tas, har yanzu dai kyan nan nata yana nan, sai da ɗan duhun tayi, amma daga nan tana cikin matsalolin rayuwa. Nan take tausayi ya tsuma mishi zuciya, duk da dai ya san abubuwan da dama ita ma jawo kanta, to amma da ƙaddara ma da duk mugun halin Zainab ba zai rasa wasu na kirki ba. Take ta musu, musamman da yake shi zai shaida akan wasu halayen nata akan kyau. Na farko, ya san tun yanzu Zainab bata da biye-biyen malamai da ƴan tsubbu, san zuciya bata da burin ƴan tsubbu. Na biyu kuma ya san komai rintsi komai wahala Zainab ba za ta iya jefa kanta a gurɓatacciyar rayuwa ba. Abin nufi babu ai Zainab tayi karuwanci ko da kuwa ta rasa mai tallafa mata. Ya san zai wuya Zainab ta yi wa daɗin ko ta shiga bariki, domin ba ra'ayinta ba ne, tana da kyakkyawar zuciya. Wannan fannin haka da ya tuna shi ya sa bai yi mamakin ganin Zainab a wulaƙance ba, tuni da ya san labarin babanta ya cire hannu a kanta, kuma mu'amalar da maza take ba kyakkyawa bace, tana saka sutura gwalagwalai na kece raini. Saboda tunawa da wannan halayen nata guda biyu kin ji tsohuwar zuma son ta yana neman motsa masa duk ƙaunar da ta fara dawo masa da zuciya. Bayan sun gaisa ta shiga bashi haƙuri har da durƙusawa tana kuka. Can gidan biki hankalinta kan mijinta tare da bazawar da ƙila ma ita kanta ba ta kan juriya ta ba take neman kanta hanya. Dole ne ta rintsa idon ta ɗauki, tunda ita har abada tana son duk abin da mijinta yake so, don haka a ko takan daure akan kada ta zama mai son zuciya. A kullum ba burin ya wuce gidan ƙarfi abin da zai faranta mijinta rai, amma duk da haka da ta ga Zainab tayi bata dawo ba, har yanzu tana wurin mijinta, sai dai ranta ya ɗan sosu har ta kasa jurewa ta ɗauki waya ta buga masa na Baban Nana, har yanzu dai zawarcin ake yi ne? Mata. Murmushi, a dama na gaya miki dole sai da ke tattaunawa za ta yiwu, domin na tuna ke wata maganar kirki da muka yi. Tana tsugunne gabana tana kuka, tana ta faman ba da haƙuri. Na gaya mata in dai ni ne komai ya wuce, ita ma a baya. Sakina ta ce to ji na amsa masa sai ya gani zuciya ta yi ɗan sosu saboda shakka da yake. Cikin hanzari ya sallami Zainab ta tafi, amma kuma a wani mamaki san ya kasa samun sukuni. Allah Allah yake ya samu ke Sakina su yi shawara, don a yanzu soyayyar Zainab ta dawo masa sabuwa, ji yake tamkar auren sa a yau. Farin ciki ɗaya yadda Sakina ta bashi haɗin kai akan maganar, duk kuwa da ya san tana da kishi, amma sai da son take yi masa ya danna kishin har ta so abin da yake so. Wannan shine soyayyar masu Masu hali. Don haka kar kullum ƙaunar Sakina ƙaruwa take cikin ransa, don yanzu ko ƙare ya kawo gidansa ya ce yana so, to matarsa zata nuna ta fi shi son ƙaren. Don haka yake jin duniya babu macen da zai aura ban Sakina, komin ƙaunar da mace sai dai ta bi bayan soyayyar Sakina. Bayan gama bikin su Sakina suka tafi Kano ɗaukar amare. Ahmad auren Yaya Ahmad. Ahmed auren Yaya Ahmad aure ne na matsayi, don ma iya cewa kusan ma biya ce, ko da yake ruwa biyu ce, mahaifiyarta ita ce Balarabiya amma mahaifinta baƙar fata ne, shima asalin Saudi ne mazaunin Najeriya, kasancewar ne ya kawo shi Kano mazauni. Amaren Ahmed sun sha Sa'id, kowa ya ganta ya san Balarabiya ce, amma Ahmed ya so yarinyar kamar ransa, don haka ya kwashe shekaru yana zaman jiranta sai da ta kammala karatunta aka yi biki. Babu abin da ya rage sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan sun Sakina sun dawo gida da ɗaukar amare, da daddare sun haɗu a falon inda za su yi meeting gaba ɗaya iyaye sun haɗu. Sakina ta laluba bata ga mijinta ba, shiru shiru bata ga ya shigo ba. Nan take ta kira shi, bayan ya amsa tace, "Wai shin ina ka shiga ne? Muna ta jiran ka." Zaman ta sannan ya fara ina ina to kuma sai ya tuna tsakaninsa da matarsa babu abin da suke ɓoye wa juna. Don haka ya daure, "Ina nan tare da Zainab, na zo gidansu." Kishi ya turnuƙe Sakina tace, "What?" Nan ya tsira kam kamar saboda ya gano kuskuren na zaƙewa. Sakina ta katse a fusace, "Look uncle, meeting gare ku, meeting gare mu a ɗakin Inna, kuma kai muke jira." Ba ta jira abin da zai ce ba ta kashe wayar. Mamaki ya kama ta, lalle namiji sai namiji sai a bar shi, ta faɗa a ranta. Wannan wai mutumin da har nake roƙon sa ya auri Zainab yana cewa a'a, ta yi masa tsufa, sai shine har da zuwa zawarci gidansu. Kowane irin daɗin baki ya ji yayi mata oho. Ya sallama da Zainab, jikinsa na rawa yake saboda tsoron matar shi, ya shiga gudun zuciya saboda baya ƙaunar abin da zai sosa ranta, domin fargaba yake kar ta fushi saboda zuwan gidan su Zainab da yayi ba tare da sanin ta ba. A sanye ya shiga falon Inna ta Mura ta yi watsi da shi ba tare da ta dube ƙananan suka musu sai siyan da Inna ta yi musu sannu da zuwa. Ya amsa cike da girmamawa sannan ya zauna aka fara tattaunawa muhimman abubuwan da zai tattauna, saboda kafin samun lokaci aka haɗu irin haka aka daɗe. Bayan duk sun gama tattauna abubuwan da ya shafe su zuri'ar Sakina tace tana da magana. Abdullahi ya dube ta, jin nan miki ni ne zan biya wa Inna aikin hajji ni nan shekara. Sakina tace, "Ki ji min mutum, na riga amma san na riga ka." Uncle ya ce, "Tunda abin naku sai ku tsaya kuna mujalla, to duka ku haƙura, ni zan bawa Inna kujera." To ni na ƙi wayon gaskiya Yaya Nura, ba zai yiwu ba, kai ka matarka duk kun tattare ladan tunda yarinyar nan ta fara aiki ta hana kowa yi wa Inna Makka. Ahmad yayi ƙwaran yarinyar nan fa shegen wayo ne da ita. Anty Fati ta sa baki, "A'a, ai abin za kawai a dai sulhunta, daga yanzu ba bi da bi za a dinga yi tunda kowa na son ladan." Uncle ya ce, "Da kyau Fati, shikenan kin raba girma." Tayi murmushi sannan ta ce, "Ku saurara, bayan dare akwai wata." Sannan ta fara yi musu bayani mijin zai mayar da tsohuwar matar ta dawo da Zainab. Ɗin haushi ya kusan mangare ta. Bilkisu da doka mata harara, "Sannu shekar, har wani zama kuke yi da zai goya mijinki baya ya sake auro ta." Halima tace, "Lallai Sakina, sai yau na sanar da ke na san har yau ke yarinya ce baki da hankali. In banda haka ina kika taɓa ganin mace ta yi wa mijinta hanyar aure?" Abdullahi ya ce, "Gashi kuwa zata fara kanta. Lallai kuwa barista Sakina kin burge. Yanzu abin da ya rage miki sai ki je ki kai sadaki a ɗaura auren mijinki." Har yanzu hararar take yi, haushi ya hana ta. Sakina ta miƙe a fusace ta fara magana tana ɗaga murya, "Wai shin irin dalilin da zai ku ɗau zafi zancen auren mijina? Ni ce na amince ya maida ta don kuka hana shi maida tsohuwar matar shi, kun baku yi min gata ba. Gani yanzu gidan Zainab ne gurin hirar shi da dinga jiki yana zuwa wurin ta, ai gwamma yana maida mu zauna tare." Fati tace, "Amma ina son ki san abu guda, muddin kika bari ya maido ta, kin san abin da ya auro miki. Idan Zainab ce zai ki zo ki kuka da kanki."
Ina ta girgiza kai kam game da sassauta murya, Zainab halinta ba irin naki ba ne, yanzu ɗan hankalin duniya baya karatun nutsu ba kuma ta shekarun baya kan ta dinga abin da ke so ba yake yanzu ta yarda za maida ta shikenan. Anty Fati ta baki sannan tace kai amma dai Yaya Nura in banda abinka wai wannan zub aji ne ma zaka ce wata Zainab matar da tayi auren da yawa. A nan Inna ta saka baki, wai ku menene ya shafe ku shirin tunda ya nuna yana son tsohuwar matar shi ba sai ya dawo da ita ba, iyakaci dai zama ya ƙi daɗi ya sallame ta ba shikenan ba. Uncle Nura yayi murmushi, ki rabu da ita su Inna, ni fahimci ƙanwar suke tayawa kishi ne tunda ba so ma na fasa zancen komai Zainab babu shi na janye, amma nan gaba 'yan mata uku zan auro wa ƙanwar tasu in ga mai hana ni. Sakina tayi maza wani irin kallo, a'a kan manta baka haɗa da ƙwanƙwara ba. Ya tsira mata ido, yes ina sane su ma suna nan tafe musu na gaba. Aka kwashe da dariya gaba ɗaya sai da suka yi raha suka barkwanci sannan Sakina ta bi su da lallami. Ta ruga kan lalle amince da zancen nan da Inna goya mata cewa to kai tunda matarka ta yi wa abin da kake to kowa yayi shiru saboda ganin Inna ta ɗaura gindin, amma Ahmed sai cewa yayi ni kam gaskiya ina da aji akan wannan komai Zainab a gidanka sam ni dai ban yarda ba, idan kuma aka yi babu yiwuwa yawuna a ciki. Sakina ta harare ku ji min mutum da rigima in ɗinka ya Ahmed kai menene naku mu ka tashi ka ware kawai kar ka dafa ta laliyar amaryarka Sa'ida na can na jiran ka, ko so kake ta guje ni jira har ta ƙosa. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya har da Abuja. Bayan watanni 2 Uncle Nura sun maida auren da Zainab tare gidansu Abuja, komai wannan karon ba wata mara kunya domin zaman lafiya wajen gidan babu wata matsala tsakanin su, kishi haka ma mijin komai lafiya gaba ɗaya. 'Ya'yan gida ta haɗa runguma ta ja su jiki tamkar ita ta haife su. Shekaru mai ƙarfi ta shiga tsakanin su, babu abin da zai fi bawa mutum irin yadda Zainab ta ƙasƙantar da kanta bi Sakina sau da ƙafa komai cikin mutunci da girmamawa, biyayya ko babu irin wanda bai yi wa mijinta ba. Ga dukkan alamu bai gaba ɗaya Zainab ta sauya halayenta, fitsara da tsiwa duk ta tsawar da su duk da biyayyar aure. Duk wanda ya ga Zainab Sakina sai ya ɗauki irin amanan nan da janyewa juna, in ban faɗa babu mai yarda cewa kishiyoyi ne. A ɓangaren dangi kuwa tuni sun watsar da ita yau domin kuwa gaba ɗaya sun haɗe kansu. To masu sauraro, a nan muka sauke wannan littafi mai suna Illar Mata, sai ku saurare mu a littattafan mu masu fitowa. Sai kun ji mu, ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya muna tare da ku.